Na gode. Bara tura ke da ko ya kace. Salamu alaikum. Yawwa, ranka daɗe. Kai ne police ɗin da muka ji ana faɗa ko nauni? Lafiya, lafiya kalau. Lafiya. Yawa, yalla bai, ka san menene? Wallahi wani abu ne ya zo ƙauyukan mu.
Kamar na me fa?
Yan damfara ne, wasu yara matasa guda biyu. Gida gida suke bi a garin nan suna damfara.
A Maiduguri?
Eh, shine muka je gun boka sai ya ce mana mu shigo, sun shigo Maiduguri. Yanzu abin da muke so a gaya mana, mun kawo ƙara ne ko za ku samu, tunda an ce kai police ne, a san yadda za a yi a kama mutanen nan. Har ga Allah mu abin da suke yana damu.
Eh, mu muke da yanda za mu yi.
Yawwa, tunda ku polisawa ne.
Yanzu bara in kira Oga masa bayani.
Yawwa. To shikenan, karka damu.
Assalamu alaikum. Hello, ranka daɗe. Ya gajiya? Lafiya? Lafiya sannu. Hello. An kawo wasu abubuwa ƙorafi a cikin gari, ana kaza ana kaza, ina na ce bari mu kira ka.
To shikenan, yanzu kana ji ba? Yanzu yanzu na dawo, amma yanzu idan na zo ni zan ma abin nan kawai ka gane kawai suke zo.
To shikenan. To shikenan, ranka daɗe. Sai ka zo. Yanzu kana ga malam, za ka iya gane wanda suka yi abin in ka gansu?
Ai ra'anal aini muna haɗa idanu da su an gama. Muna haɗa ido da su an gama. Bukatar mu dai ku zuba jami'an ku kawai a kamo su.
Za mu sa jami'ai a cikin gari.
Yawwa.
Lungu da sako.
To shikenan.
Allah yadda komai zai wuce.
Yawwa, to shikenan.
Yanzu za ka dawo bayan sati 2.
To shikenan, karka in Allah ya da to shikenan, nagode.
Wa alaikum salam.
Ya ne jan wuya?
Wallahi ya aka yi.
Ya dai farautan ta yau?
A ta yi romo.
Oke, kasuwa ta cu kenan.
Kasuwa ta ci, kamata ya aika zauna mu maka guntun bayanai ka je abin da.
A ba komai, ku miƙo abin da ya samu ko in ya so mu haɗa yana muka saba zuwa.
To yi kenan, ba shi. Ka san fa ana shan wuya fa.
Ba komai, za mu zan sayi na rai da ku.
Yi kenan.
Amma ga gane, da Allah ku ƙara ƙoƙari.
Ga mana halarci ne.
Ba komai, yadda muke haɗuwan nan, da Allah ya yi ƙoƙari. Mu haɗa a wajen.
To yi kenan, yanzu ba a samu dai a koma ne.
Oke, gargada mu ai ina ji da kai.
Yawwa.
Kana jiri.
Yawa.
Waka.
Mun zo ne daga gari, muna ɗan raba wani alheri ne aka turo mu. 10,000 da aka bayar a baka 100,000.
Ka san an ce abin alheri ya iso, gara a zo ku kawai a sanar da ku.
Haka ne.
Wannan nan juye.
Ba ina ofishin naku yake ne?
Ofishinmu, mu ba daga nan muke ba, muna daga jihar Kaduna ne. Yanzu
Gwamnati ne ta umarce mu da mu zo mu sanar da ku wannan abin alheri.
Gara basa kenan.
Haka ne ba.
Nawa ne kuɗin kuka ce?
10,000 da aka bayar a baka 100,000. Yanzu karɓi kai, sashi a jaka. Ta name.
Sunana.
Garinka. Lamba.
0 0 7 0 komai ma.
Ta yi kenan. An gama, yanzu nan da sati 2 za ka ga kuɗinka. Ka ji ko?
In Allah da ga sako.
Ka jira ka gani. Ta sai an lafiya kalau wallahi. Sai an jima. Salamu alaikum. A ashe ma ga mai gidan nan ya ƙaraso.
Assalamu alaikum. Lafiya na gan ku haka?
Lafiya kalau wallahi, he yasa do alheri.
To daga ina?
Wallahi mu dai muna daga wannan ne, Jos ne.
Okay, Jos ko?
Eh. Mun zo ne muna ɗan karɓan kuɗaɗe, muna ba da alheri. 10,000 da aka bayar a baka ₦100,000.
10,000 nan?
Eh.
Kai!
Ka san shi abu arziki ya shigo ya kamata a bi ku a sanar da ku.
To yanzu wannan wa zai ki wannan bananza?
Babu.
Ai yanzu.
Sabida yanzu sai mun ɗan duba ma gidaje ne muke bi muna ba.
Okay, to bismillah, bismillah man. Bismillah.
Yanzu ka san. To ai kai kamata ya ma a baka 200,000.
Allah malam.
Allah.
Ka amma na ji daɗin zuwa nan naku.
To yi kenan yanzu.
Ka amma na ji daɗin zuwa nan naku.
Yanzu kawo, to yanzu a ɗan lalubo mana ₦10,000.
10,000 ko?
Eh, naira 10,000.
To saboda ni kun san mai ƙaramin ƙarfi ne, bari in shiga wurin matan ko in samu a lalubo sai a kawo mu ko?
To yi kenan, ba damuwa, muna jiran sa.
Ka san yanzu abin da ya sa, ka san muna so ne komai in ya faru mu kai masa. Ya samu yana ba da mu sa. Yanzu name.
Eh, Abubakar.
Namban ka.
080 34 23 61.
Ya isa.
Ina da Manguza.
Sati 2 muke jira. Kai za ku jira a kawo muku kuɗi, amma tun da kai ne sati ɗaya za ka gani. Kar ka ke yawan ta kashe wayarka.
To ba da A kullum waya na ba dare ba rana a kunne take.
Ka ringa barin ta
Na gode ko? Madalla.
Sai ka jira.
Duk hanyar mutane da suke sai mun gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, heyo ga.
Ga dai jan wuya. Ga dai da wande.
Wallahi kyau wallahi.
Wannan kai ya sa.
Oga, kana nan kenan.
Wallahi wannan shagon ne da nake so na dan mana yanda dai za mu samu muke dan hutawa.
A yayi kyau ai.
Gaskiya.
Yanzu duk kuɗin nan da muke kama ne kai wani abu ne.
Wallahi nan nake so na mana yanda za mu ke dan hutawa ya kasance dai. Duk yanda dai aka tafi dai nan dai kun san nan ne yanda za ku dawo a ci an haɗu.
Tsakani da Allah fa. Haka ne ba. Amma fa gar kai sake fa ko taɗi ne kai kayi shago, saboda in aka gano mu da matsala.
Ha ba jan wuya, ka gane ai abin mun riga da mun san ako sa ido, shi yasa ka ga duk abin da nake yi, eh ka gane dai kawai.
Haka ba.
Duk abin da zan yi ina ɗan yanzu nan ina so idan Allah ya sa na gama nan ne ina so zan dan dora linta ne.
Eh.
In dora mana bene yana abin da zai tafiyarwa yadda ya kamata a ce.
Yawwa.
Haka ne ba.
Ko ba ka ba yanzu ina abin da aka samu ne.
A ga shi oga.
Ya rage gani yobe yobe ne ka.
A ka san kuɗi yan ƙauye su ga su da tsoro, ka san su tsoron fashi suke tsoro, dubu dubun suka sa a tsakiya.
Ka gane ba da kyau akan kuɗi ne jan wuya, shi yasa kake ganin haka.
Haka ne ba.
Amma ai muna ganin su waɗannan ai ba matsala ina gaya maka.
A ka ga layin
Shagon haji.
Eh.
Ka gani ko? Mutum 24 aka damfara. Yanzu ga layi shaura mutum 33. Muke so mu je wajen
Yawwa, shi ma bokan mun nan fa a ɗan ringa mar, eh ka san.